أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نحمده تعالى على نعمه السوابق وآلائه البوالغ. الحمد لله كم فينا لكالكنا مواهب ليس يحصى شكرها أحد. الحمد لله حمدا زاكي الأثر مردد الذكر بالآصال والبكر. نحمده تعالى حمدا إكلاس على حسن الكلاس، ونشكره على الفضل والجود والإرآس. لو برينا الأشجار أقلام شكر ومداد من دجلة والفرات، ما أتينا بذرة من جلال أو شكرنا آلاءك الغامرات. أول آخر علي غني، كيف نحصي نعماءك الوافرات. فيا رب صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وبعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda shine ahali na godiya, da ya ƙara ƙaddara sake saduwanmu da 'yan uwa masu albarka a wannan lokaci. Muna gode mashi akan ni'imomi da ya mana, wanda idan za mu ƙididdige su ba za su lissafu ba. A duba da yanayi na lokaci, akwai wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da za mu ɗan duba, mu yi tsinkaye a yanayi na rayuwa da abubuwan da suke gudana. Wa qabla zalika, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a yanayi na zaɓe da yake towa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya zaɓa mana shugabanni masu ƙaunar mu, masu tausayin mu. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Sunani Darimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafi alkhairi shugabanni su ne shugabannin da suke tausayin ku, suke son su, kuke son su, suna ƙaunar ku, kuna ƙaunar su. Mafi sharrin shugabanni su ne wanda ba sa tausayin ku, kuma ɗin ba kwa son su. To muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni waɗanda suke ƙaunar mu, suke tausayin mu. Idan ya ba mu su, ya yi riko da hannunsu, kada ya bar su da dabararsu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gyara kusakuranmu da dukkanin laifuffukanmu gaba ɗaya. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayensa akan wannan zaɓuɓɓuka, Allah ya sa a yi su lafiya, a gama lafiya, ba tare da an zubar da jinin musulmai ko wanda ba musulmi ba. Allah muna roƙonka, Allah ka sa a yi cikin lafiya, a gama cikin lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi sahihi wanda ke cikin Sunani Abi Dawud, al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, ma'aiki ke cewa la yazalul mu'min mu'nikan salihan ma lam yasib daman haraman, fa idza asaba ballaha, bi ma'ana hammala thiqalan ba'da thiqal. Yace la yazalul mu'min mu'nikan salihan, mu'mini ba zai gushe ba kafifar zahar, ba shi da nauyin zunubai, salin alin laifukansa da ɗan sauƙi-sauƙi, yana da aminci, yana da sa ran shiga aljanna. Malam yasib daman haraman, matuƙar bai zubar da jinin haram ba.
Fa idza asaba ballaha, idan ya zubar da jinin haram, ai hammala siqalan ba'a da siqal, ya ɗauki nauyi bayan nauyi, domin ga nauyin kisa, ga kuma zunubin wancan wanda ya kashe, gaba ɗaya an tattaro an ɗora ma shi kam kai tsaye insha Allah aljanna zai wuce, kai kuma a tare ka. Da haka ya kamata mu shiga taitayin mu, duk kuɗaɗen da za a ba mu dan mu dabanci ko mu sha ƙwaya ko mu kashe ƴan uwanmu, ƴan uwanmu mu kashe. Abu na farko, duk ɗan siyasan da ya kira ka kai mawaki ko kai ɗan daba ya baka 100,000, a karo na biyu ba 100,000 zai ƙara baka ba. Farko dai mutuncinka ya zube farko tukuna idansa, sannan ba zai ƙara baka 100,000 ba. Ya Allah ya baka 50,000, a karo na biyu ƙila ma ya ce baya nan, ya gama cin moriyar gangan ka kai. Sannan kai na farko kai za mu fara ji ka fito kuma kana zagin sa, kana tsine mishi, to kaga an yi ba a yi ba kenan. Ka kare haƙƙinka, ka kare mutuncinka. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sa ya zaɓe lafiya a gama lafiya. Waɗanda suka rasu a wannan mako a jihar Kano da duk inda musulmai suke, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu. A marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna da buƙata addu'o'i a wannan lokaci, kowa ya ta addu'a Allah ya sa ya zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma shawarar da zan ba wa 'yan siyasa, dukkanin mai 'yan siyasa ne, domin nau'in siyasa zai iya zama biyu, domin dai kowa yana da ra'ayin wanda yake so ya zaɓa, ai kaga ya zama siyasa ai. Sai dai in muka ce 'yan siyasa, wa'incan mutanen muke nufi, ba wa masu zaɓe ba. Shawarar da zan bayar shine, a ko da naka kake so ya ci, to kai addu'a ka ce Allah ka sa idan ya ce zama alkhairi ga al'umma gaba ɗaya, shine ake yi wa al'umma, an gane? 200,000 ɗin nan da kake gani da 500,000 da miliyan 1 duk za ta iya karewa, ba gashi ba yanzu kowa ya zama matsiyaci. Saboda haka duka ba abin dubawa ba ne ba, ya kamata kowa ya kalli yanayin rayuwa ya zama mashi izina. In ma kuma ba zai zama maka ba, to sai ka je kai ta yi. Wani ya ce talakan Najeriya bai cika yadda da gaskiya ba sai ya ji shi, kila wani sai ya ji shi a wuta. Ma'ana wai saboda duk yadda ya kamata ya hankali an zo hanya, amma har yanzu akwai ragowar mahaukata. To Allah ya sa wa'annan ragowar mahaukata su samu hankali da natsuwa, su dawo cikin hayyacinsu, mu yi wa kanmu addu'a da fatan alkhairi. Hadisi na ɗaya da za mu kalla shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hadisin nan, to wasu cikin malamai da mutane sai suke ganin kamar wannan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi yana magana ne ko lokacin da kila ana yaƙi, ko in ana yaƙi ne ba a zaune lafiya, ba a zaune cikin aminci. To ya Allah shi ne, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine jagoranmu, shugabanmu, mai ƙaunanmu. Shi ma'aiki mai ƙaunanmu ne, ya tabbatar shi mai ƙaunanmu ne, tarihi ya tabbatar shi mai ƙaunanmu ne, mu mun san mai ƙaunanmu ne. Allah ma ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya gaya mana manzon Allah mai son mu ne, ba wanda yake son mu saboda yadda manzon Allah yake ƙaunar mu. Haka kuma Allah mai son mu ne subhanahu wataala. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Dan haka Allah yana tausayin mu, Allah ya ƙara tausaya mana, ya mana jangora. Akwai hadisi wanda ke cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, haka cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, min hadisi Salamah bin Husayn bin Mihsan an abihi wa kana lahu suhbah. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من أصبح منكم آمنا في سربه مؤافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما هيذا له الدنيا بحذافرها. قال الترمذي: هذا حديث حسن. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi surbihi, wanda ya wayi gari a cikin ku, za a yi wani lokaci, za a yi wani zamani zai zo al'umma, wato wannan zamanin da muke ciki nake so in gaya mana, za a wayi gari a wani zamani, a wani lokaci da zai zo mana, wanda ya wayi gari yana cikin aminci a iyalinsa, shi lafiyar salau, iyalinsa lafiyar su kalau, ya tashi lafiya, ba ciwon kai, ba ciwon komai. Mu'afan fi jasdihi, an ba shi lafiya ta fuskar jikinsa kan garau, ba wanda yake cikin rashin lafiya. Sai ma'aiki ya ce inda hu kutu yaumihi, yana da abincin da zai ci na yinin ranar. To shi fa saboda matsatsin rayuwa na wannan lokacin, jin daɗi, sai ya ji fa ka annama hizallahu duniya bi hadafiriha, kamar an tattara mashi duniya gaba ɗayanta da kayan kwalliyar duniya da kayan ƙawar duniya, haka mutum zai wayi gari. Sai gashi mun tsinci kanmu a wannan lokacin yanzu, ba faɗa, Ba duka, ba zagi. Duk wanda ya samu kuɗin cefanen rana ɗaya cash, ya sai abinci, yana da abin da zai ci yau da gobe, ji yake shi lafiyarsa ƙalau. In ka auna da wanda ga kuɗin sun ƙi fita, ga abinci yana gani, shi kan ba talaka ba ne, yana da damar saya, amma yanzu babu yadda zai ya saya, kuma mai shago ba zai bashi ba, dan shi ma kuɗi ya baya aka bashi. To ya wayi gari babu abin da zai ci, gashi da kuɗi amma kuma bashi da kuɗi, ya wayi gari a wannan, to babu abin da ya kai tashin hankali. Domin ita yunwa da yunwa da azabtar da mutum da wuta ba mai iya yi sai Allah shi kadai subhanahu wataala. Shi yasa da ya ce wa daraballahu masalan qaryatan aminatan. Wace ce qaryatan aminatan? Ita in baka santa ba, ya atiha rizquha ma ragadan, kai ragadan din ma min kulli makani. Ana nan, ana nan, me ya faru? Fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Allah ku ba ruwansa. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, mana ciki, wal kaufi, mana ciki, mu mu kara ma da rashin kuɗin hannu. Me ya faru? Bima kanu yasna'un. Haka ga wasu mutane can, fa a'radu, sai Allah ya ce fa arsalna alaihim sailal arimi wa baddallahum bi jannatayhim jannataini, jannatayn da aka ba su zawata yukulin kamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Kai ka san bala'i ya haɗu da su. A baka goruba a ce ita ce abincinka, ai an haɗa ka da kwakwa, kwakwa ko ka haɗu da bala'i. To haka Allah ya azabtar da wasu. To sai malamai suka ce ashe ba wanda zai iya sa mutane cikin yunwa da talauci sai Allah shi kaɗai. Duk ɗan adam ɗin da ya sifantu da wannan, to akwai rashin mai tausayi da imani a tattare da shi. Wannan kam kai tsaye haka yake. Ko babanka ne baka isa ka kare shi ba, in ka isa ka kare shi to ka karyata ayar Qur'ani, ka kafirta, ka kafirce Allah, ka bi babanka, babanka ya ba da kai. Ba a fifita wani ɗan adam kowaye shi akan abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa, sai dai a fifita magana Allah da ta manzon Allah, kowaye kuwa, dan shi wannan ɗin bawa ne ga Allah, kowaye kuwa. To wannan hadisin sai ya zanto yau gashi mun yi waye gari, duk wanda yake da abincin da zai ci yini ɗaya, kwana ɗaya, kamar an tattara mashi tarin dukiya, kamar shine mai kuɗin gari. In ko kana da abincin sati guda, safe da yamma, ai ji kake gaba ɗaya hankalinka a kwance. Idan kana da cash ɗin kuɗi 10,000, sai ga mutum yana ta kwambo yana hura hanci, kuma in zai ciri 1,000, yadda ka san wani ragowar imani zai da ya rage mashi wanda da shi zai shiga aljanna, irin a ce ya raba biyu, ka san ka raba biyu zai wahala ka shiga aljanna ai. To sai ka ji 2,000 in zaka cira ka bayar, sai kana jin nauyin mutum, ko kuma dole abin ya kama haka zaka yi, zaka ba 2,000. Ya kamata wannan ya zama mana izina, mu gane jiya shekara 1300 da wani abu manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan, ga abin yanzu yana yi kamar da mu ba tare da an yi faɗa ba. Hadisi na biyu da zan kawo, wanda in na kawo su sai mu tattara mu tattauna akai insha Allah. An canza wa kuɗi fasali ko fenti misali, da aka canza musu fenti aka ci gaba da karɓa. Tsofaffi aka ta ɗan ƙara kwanaki da lokaci. Jiya shugaban ƙasa ya fito ya sanarwar da 1,500 ɗin nan dai magana tana nan ba za a karɓe ta ba. 200 ce aka ce, ita ma 200 tana da wa'adi. Shugaban ƙasa fa mutum ne. Wannan magana ta shugaban ƙasa kamata ya mu mu kalle ta mu ji tsoron Allah. Idan shugaban ƙasa ya faɗa, to sai mu auna sallolinmu da azumin mu, mu Allah ko ya karɓa ko bai karɓa ba. 1,000 zaka baya ki karɓa ka ji damuwa, to auna sallar ka da kake ta juma'a in ba karɓa fa. Mu tuna wa kanmu yanzu sallolinmu da azuminmu da ibadun da muke, shin ma Allah ya karɓa? Shugaban ƙasa ya ce kada karɓa, an ki karɓa, mun ji damuwa. To sallolinmu fa, su kuma mala'iku ne suke karɓa su kai wa Allah. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? In har dokar da shugaban ƙasa ya faɗa tana da zafi, za mu kalle ta da zafi, to mu kalle ta Allah mana. Shi yasa wannan hadisin fassara aya yake sura ta 23 aya ta 60, Allah yake cewa wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su muminai na Allah da gaske su ne wanda za su ba da abin da Allah ya ba su na lafiya, su je su yi sallah, su ibada, su karatun alƙur'ani, duka za su yi. Amma wa qulubuhum wajilatun, zuciyarsu cike take da tsoro, shin ma Allah ya karɓa ko ma bai karɓa ba? To sai na Aisha, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, haka a cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, sai take cewa ya ma'aikin Allah, to amma wa'annan sai dai in mujrimai ko kafirai ne, mujrimai ne su ne in suka yi aiki Za su ji tsoron Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Sai ce, wa ya gaya maki? Muminai ne masu cikakken imani na kusa da Allah ma ko su da suke jin tsoron Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Yau mutumin banza ma yake ta shi tukunna. Wannan na gasken ne ma in sun yi suke tunanin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ba wai waɗannan irin wanda ba a lissafi da su ba. Idan ya zanto haka ne, ya kamata mu ji tsoron Allah. Doka rana ɗaya jiya fa yanzu shugaban ƙasar da har ya gama bayani, amma ji yadda kowa ya shiga jikinsa, kowa kuma ya bi. Wannan fa magana ta shugaban ƙasa ba fa nasin Qur'ani ba ne, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karyata ba, amma kuma kowa sai ya bi dole, sam'an wa da'atan, karhan ko ma so kake ko karhan din ne ma dolanka. To me yasa ba za mu yi wa Allah irin wannan da'a ba? To mu gyara halayenmu, mu gyara yanayinmu, zamantakewanmu, tausayinmu. Tare da wannan yanayin da muke ciki, wai kuma wani ya zo a tsarin zaɓe ya ce zai zalunci wani. To ina magana imani kuma? Idan har wani zai zaɓe, ina na kuma yana so fa ya zaɓa. Aka ce dimokuraɗiyya ko yana da damar faɗan albarkacin baki, amma bisa ga duban dokar ƙasa. Sannan kowa yana da ra'ayin ya zaɓi abin da yake so, akwai opposition, shi yasa ma aka yi jam'iyyoyin da yawa ai. To kai dan me zaka dage dole sai an zaɓe ka? An ba a san ka ƙyale kaman. Wai kai dama al'umma ne a gaban ka, ko dai so kake dama in ka ci dai ka zama wani ne? In ba haka ba dan me zaka dage sai ka zama shugaba ne? Wai ta me? Sai da kai fa zai Allah ya tambaye ka. Walau anna idza mutuna turukina lakana al-mautu rahata kullu hayyin, walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Da a ce idan mun mutu ba wa tambaya ba komai, ai lakana al-mautu rahata kullu hayyin, da mutuwa ma ta zama hutu ga kowane mutum. Walakinna sai dai idza mitna bu'isna, in mun mutu za a tashe mu, wa nus'alu indaha. Wannan fa ayoyin Qur'ani, kaka ce ai hadisai ne ba su inganta ba. To ayoyin Qur'ani su ba su inganta ba? Duk ayoyin nan kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba mai mutunci irin na manzon Allah, ba mai darajarsa, ba mai matsayinsa, ba mai kaunan mu irin ma'aikin Allah. Hadisi cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Jami'i Tirmidhi, ma'aiki ya fito yana jin yunwa. To sai ya haɗa sai na Abubakar, sai na Abubakar ya ce ina za ka? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, dama na fito in kalli fuskar ka mai albarka in ji daɗi a raina. Sai na Abubakar yana da kawaici bai iya bayyanawa. Sai ga sai na Umar ya ce ina? Ya ce yunwa ce ma'aiki. Sai na tunkaro ka kai tsaye, shi sai na Umar ba ruwansa da ɓoyewa. Dama haka mutane suke, shi yasa Allah ya fara da akwai lisa'ili, akwai almahrum. Mahrum ko zai mutu ba zai tambaya ba, sa'ilu ko in baka bai ba zai ce ban. Haka ko ba zargi, haka Allah ya yi su su biyu, shi yasa ma ya fara da mara hakurin ai. Sai na Umar ya ce yunwa ma'aikin Allah. Sai ma'aiki ce to kuma fita mu je, akwai wani mutumin Madina nan, mu je gidansa. Da suka je baya nan, yasta'zibul ma'a, ya je ya ɗebo ruwan daɗi. Matarsa ta ce lale marhabin. An wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Bakar sai na Umar shimfiɗa sun zauna. Sai ga can ya zo yana ta murna, yau manzon Allah a gidana, yana farin ciki, yana jin daɗi. Sai maza ya kawo musu dabino, akwai ɗanye akwai bushishi, suna ci. Sai maza sai ma ke ce a a a kakka yanka mai daraja babba, ɗan yanka mana daidai dai, saboda ya kama tinkiya ko akuya zai yanka. Suka ci, sun fita bakin lambu, suka ci wannan dabino, suka ci wannan nama, suka sha ruwan sanyi. Ba ake ce inuwa mai sanyi, ruwa mai daɗi, ga nama soyayye. Wallahi sai Allah ya tambaye mu wannan abin da muka ci. Wannan fa manzon Allah ne wanda ya fi kowa matsayi. Sayyidina Abubakar ne shine mutum na biyu a duniya. Duk duniya in dai kai musulmi ne, sayyidina Abubakar shine shugabanka. Sayyidina Umaru shine na uku. Idan a jerin sahabbai shine biyu, amma Allah ya ce zai tambaye su. To ni yanzu ko buga buga haram da haram din ce ma ai ta zo ma dai a ci abinci ba, ba magana a tara ba. Kuma kai Allah ya baka kuɗi, ya baka lafiya, ya baka gida, ya baka duk wasu makamai, duk kai gadon gidan ku ne, dole sai ka yi mulki. In ka faɗi kai da ka faɗi mana. Wallahi summa tallahi, duk wanda yake son wani ya dage dole sai ya zama shugaba ko kuma ya ƙwace wani zaɓe, ɗayan biyu ne. Wanda yake son wani dama azzalimi ne kai tsaye, kuma wallahi summa tallahi Allah ba zai bar shi ba. Na biyu, duk wanda ya goyi bayan kuka kula, shi ma wani abu yake samu. To wannan abin da yake samu kuma za su ɓaɓe da shi gobe, kuma sannan bai faci bilis ba, zai ci lilis akan wannan abu, dan za a tambaye shi, za a riƙe shi. In har manzon Allah sallallahu zai ba mu wannan labarin, waye kuma kai awa?
Kaka yaudar da su. Kuma inda mutanen da suke kai ka su baro ka, wanda zaka mutu suna ina ma? Waye zai maka sallah? Waye zai saka alkafani? A wace makabarta za a binne ka? In za inda za muna gani da an kai mutum makabarta, wani na yi na duba waya, wani na ta tsaki. Me yasa an ƙi a gama da wuri? Shi na da uzuri fa. Kai ne kai ta matsewa, kai ka mutu, ni ba ruwa na, kawai sauri na nake tafi. Ba haka mutane suke ba? To lokacin da kai zaka mutu suna ina? Ko kuma su ce Allah wannan namu ne. In ka ji ana wannan na ɓangaren mu a Najeriya kenan ba, amma a lahira a shi yasa sai mai abin yayi wata izza subhanahu wata'ala, yayi wata magana ta buwa yadda wata mace bata haifa dan da ya isa ya kalli maganar ba. Yace falaula idza balagatul hulquma, in dai ku ƴaƴa ne kun isa ku ja da Allah, to ai ƴaƴanku, iyayenku, kakanninku duk sun mutu. Me ya hana lokacin da mala'ikan, duk wanda ya ga mala'ikan mutuwa sai hankalinsa ya fita, sai hankalinsa ya tashi. Duk wanda ya ga mala'ikan mutuwa sai hankalinsa ya tashi. Sai ce to me yasa lokacin da ran dan uwanku ko ubanku ko shugabanku ya zo nan gurin, kowa ya taba nan gurin, ta nan za a zare ma harshen ka na ranka nan gurin ɗin da ka ji. To me ya hana lokacin da rai ya zo karankarma, wa antum hina izin tanzurun, kuma kuna kallon sa, ku hana mana? In dai kai mai kwatar zaɓe ko kai da kake cewa zaka kaza ko kai kaza, in ka isa ga wani aiki Allah ya baka, hana ka cewa na kai mutu. Kai za fa ka iya kwatar zaɓen yau ka kwata, gobe Allah ya ce zo. Ka gama komai, Allah ya ce ka isa ka ce a'a Allah kuma ai muna jira rantsuwa. A'a zai yiwu? Waye kai? Kuma idan aka ce kwatar zaɓe ko kuma a danne wasu, to me dimokuraɗiyya? Kawai zaɓe kawai, kawai a ce wane ne shugaba, wane shi. In ba haka ba dan me mutane za su je su hau layi su ɓata ko ɓata lokaci? Ka je kai zaka sai abu, in ya zo kanka baka samu sai ka ji ba daɗi. To me yasa mutane za su kasuwanci ne fa, sun ce ga wanda muke so shine ƙuri'a, shine zaɓe, ka ce a'a kaza, kuma ina akwai zaluncin da ya kai wannan? Sannan akwai wani ɗa da ya isa ya zo ya kare wannan maganar kuma, saboda kawai Allah ba shekara 100 zai yi a duniya. Kaiwa za mu haɗu da kai a lahira, za ka sha mamaki. Zalunci fa, ni da kai mun yadda ko arne ne ka zalunce shi ya ɗaga hannu sai Allah ya ansa mashi. Ballantana wanda ya faɗi ya sallah ya ce Allah ka canza mana, kai mana kaza, kuma sannan kai ku zo ka ce zaka kai awa waye kai? Ana ma magana Allah, ana ma magana lahira. So da idan mulki kake tunani, laudawa mu ligairika, kai ba alaji ma wasala ilaika, ai laudawa mu ligairika, da mulkin ya dawo ma ga waninka, ma wasala ilaika. Da kujera muka shiga office ba ganin hotuna da yawa, wannan hotunan su tuna maka mana. Afala ya tadabbaru, baka gani kaga a da wani ya tafi, kai ma gobe zaka tafi ka zama tarihi. Sannan wannan ba yana nufin shi ba za a tambaye ka ba. Ga hadisin na Aisha sahihi sarihi a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, na Abu Huraira a cikin Sahih Muslim. Ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya shakkaka mata, Allah ka shakkaka mashi. Wannan hadisin na Aisha ya ce Allah ba zai sa ya ji kanshin aljanna ba ma, ballantana ya shige ta. Wannan hadisan wai duk ba za a faɗa su ba ne ba, ba za a karanta su ba ne, ba aiki da su ne. Hadisan kawai iya na wa'azin talakawa aka sani, su kawai talakawa ake wa'azi ne. Kullum su wa'innan talakawa da suke shan wannan gashin su kadai Allah ya soko. Wai ku ga min annabin talakawa wanda an banda shugabanni su yayi babba ne, ba za a yi musu wa'azi ba. Kai awa, kowa annabi wa'azi, kowa annabi nasiha gwargwadon yadda yake. To hadisi na uku da zan kawo shine bishara gare mu, mu gyara halayen mu kamar yadda na faɗa a wancan hadisi, kuma mu ji tsoron Allah. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ibadun mu kenan. Mai addu'a Allah ya zaɓa mana shugabannin nagari, in ya zaɓa mana ya riko da hannunsu. Dan na faɗa. To hadisi na uku bishara ce gare mu. Kowa yana son kuɗi, wato ɗan adam sai da kuɗi zai rayu. Haka ɗabi'a take, kaka zargi kowa. Wallahi malam, duk imaninsa ko duk kowa ya shi, duk karatunsa yana son kuɗi. Wai ba wai ya so su ɗinnan hubban jamma ba, a'a, ai dole ba shine mutuncinsa ba. To ya je zai sai abu bashi da kuɗi, maula dai kaga ai ba daraja. Dan haka dai da kuɗi zaka rayu ai. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Ubaida, hadisi yana cikin Sahih Bukhari, ya aiki Abu Ubaida zuwa Bahraini, yace aje a tattaro zakar da aka bai a kawo ta. Sahabbai suka ji labari, masallaci ya cika danjam. Wai dan gaya ma tun jiya ana son kuɗi, kai ne ba gane ba. Masallaci ya cika tab har waje, ma'aiki na fitowa sallah asuba ya kama dariya, yana murmushi da bakinsa mai albarka, ya ce to kun samu labari Abu Ubaida ya dawo, ina ga yadda aka yi. Sai suka ce eh ba aikin Allah. Ya ce ku kwanta da hankalinku, ba talauci nake jin muku tsoro ba, duk yadda aka shiga kunci za a fita, za a samu kuɗi.
Amma tsoron da nake ji shine a shimfiɗa muku duniyar ku zo ku hau kanta. Dan mutumin Najeriya ina za ka gane kowannen mu kantoma ne. Wallahi wani malam da ya samu kuɗi sai ya ga dama ka ce wai dama zai ki ba, sai ya gama a haka haka. Ashe wallahi da ka samu fangima, wallahi sai ga kowa ya zama kantoma, kaga bulkuta bulkuta, ka rasa ɗaya akai. Wallahi malam, mutane mun muka tashi girma ba mu iya girma ba, kowa ka gashi da tumbi kamar wanda yake zuwa lebu, kamar mai wata 7, ga kowa ya kiba ya danjam. To sai ma'aike ce ba wai talauci nake jin ku kwantar da hankalinku, kunci zai wuce, talauci zai wuce, za a samu yalwa. Amma abin da nake jin muku tsoro, a shimfiɗa muku duniya shimfiɗawa, duniyar ta shimfiɗi shimfiɗawa, kuma ku zo kuna gasa a wajen neman duniya. Wannan shine abin da zai halakar da ku, abin da muke jin tsoro kenan. To Allah ya kawo cin imam. Abin da nake so in kai gare shi abubuwa guda uku. Na farko, mu sani wannan halin manzo Allah sallallahu ya gaya mana za mu zo, dan haka mu waye a addini. Duk abin da ba yake ce za mu zo, in mun zo mu gode Allah, mu ce dama an ba mu labari, muna da ilimin. Na uku, mu addu'a Allah ya ba mu shugabannin nagari, Allah ya sa a zaɓe lafiya a gaba lafiya, in ya ba mu shugabannin ya riko da hannunsu. Na huɗu, yanayin kunci rayuwa duk zai wuce insha Allah. Idan ya wuce kuma kowa Allah ya bashi dama, to kada ka zo kuma ka mai da duniyar gaba ɗaya, a'a, wannan ka tuna lahira ka, wala tansa nasibaka min duniya. Eh, haka ne, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.